Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Na yi bidiyo na matan da suke da idan kansu suna da aikin yin su a hannu da sauransu, bidiyo tana ta trending. Wanda ya mana posting, saboda Allah ya mana domin kyakkyawan niyya, Allah ya hada mu a cikin ladan. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akan issue ɗin matan ne yake nake sake magana. Matan nan suna magana ne akan namijin da yake da mata zai ƙara aure. Saboda su sun taɓa yin aure, suna da abin kansu, wanda su taɓa aure ba a cikin su, to su ma haka. Dalili, suna son space, kana son space. Za ka je gidanka can gidan matarka da 'ya'yanka kai wani kaman sai kuma sai ka da gidansu. And kuma ina tunanin kyautar zaton ba sa magana akan namijin da bai taɓa yin aure ba, kawai su aure ka, ka shigo musu gida ka zama kai ko kana gidansu dindindin da sauransu. A'a, da Allah ana buƙatar space, yasa ake son mai mata wanda yana da hankali cikakke sosai. Duk da dai na san wanda bai da auren ma shi ma yana da hankali. Maybe wani mutane suna yawan zuwa mun maza a ce mun hajiya saboda ina son aure ba da yanda zan yi. Gaskiya ba irin wannan mazan muke nema ba. I'm sorry to say, please. A musulunci ma an ce sai ka san yadda zaka ci da ita, ka tafasar da ita, a ka yi menene, sannan aka yadda ka yi aure. In baka da wayannan, aure bai waje ba kanka ba. Da yake nan. Sannan akwai matar za su ta ce mana tana son ta, tana da gidanta kuma za ka iya zama a gidanta, ita ba ta da matsala. To a ringa gane irin wannan abubuwan, dan Allah a ringa gane su. Akwai wacce ita kuma tana son mai mata take so, saboda tana son ta bashi lokacin shi tunani, in ya tafi wancan gidan, in ya da gidanta ya ci gaba da tunani. Amma still mai aikin yi ake magana fa, ko mai kasuwa, I mean, ko kana aikin gwamnatin ka ko kana aikin kasuwancin ka, yawwa, ba a aikin wani abin nan inda zaka zo kuma daga baya ka zama a rinka a ya zani, a ya zan, a'a. Dan Allah a dinga haƙuri. Kullum ina zo ina magana ina cewa ƙwarya ta bi ƙwarya, ko a ina akwai wannan. Shi yasa aka ce ya tsuma ba su tare tsawon su ɗaya ba, saboda dole wani ya fi wani, wani ya fi wani. To kowa yana son ya samu wanda yake daidai da shi ko wanda ya dan ɗara shi kaɗan. To amma yanda rayuwa yanzu ta kasance, yanda kowa yana son ya zama da cewa bai son ya sha wahala, yana son ya tsafafa rayuwarsa ta zama daɗi, ba zai ɗauke ka ba, baka da aikin yi, baka da yanda za ka yi. Yawwa, magana ta gaskiya kenan, mu tsaya mu fahimci gaskiya. Sometimes mutum sai ya zo min sai ya kwafo rubutu a nan gurin ya ce min wannan nake so. Idan ka ce waye yayi, sai ya ce maka hajiya ina da dan aiki na daidai gwargwado dai, albashi na lafiya bai kai abin nan ba, sai mu taimaka wa juna. Ba haka ba ne. Ba ta son wanda zaka zo ka ce ku taimaka juna, tana son wanda idan ta niyya da kanta za ta taimaka in ta ga kana yi. Magana ta gaskiya kenan, mu tsaya mu fahimci juna, ko ba haka ba? Kuma sai in mutum ya kwafo maka sai ka ga matar karance ta ce mai kaza mai kaza mai kaza take so, ɗaya kenan. Ko kuma ta ce, ko kuma sai ka duba ka kai nogo nogo, ka ga yadda kake, ka ga ina ai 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 abin ba zai bo, sai ka ce wai kuma ita. To kuma idan ka je ta ce a'a, kuma sai ka da ƙoƙarin ka ga laifin mu. Gaskiya kada ka ga laifin mu, ya kamata ku mana adalci kuma ku yi kanku adalci. Zance na Allah kenan. Sai zance na biyu da nake sani shine, still yanzu haka ina da medical doctors, ina da nurses, ina kuma da lauyoyi. Kada a ji na ce lauyoyi aka bajin. Idan da masu buƙata to bismillah. A cikinsu akwai zawarawa, a cikinsu akwai 'yan mata. To inda mai buƙata, bismillah, sai a haɗa mu, muna haɗa abin nan ne insha Allah, sai a haɗa, sai ku je ku daidaita. Sai magana registration, har yanzu ina yi, ina gaya masu maganan nan kullum ko da yaushe ina magana saboda ina son jama'a su gane ta. Za ka biya mu 3,000 kuɗin rijista. Rijistar nan da muke yi, hotonka za ka ba mu, ka ba mu information ɗinka in kai mai gaskiya ne. Mu rubuta a fayil ɗinka, mu saka hotonka, mu rufe, yana wajen mu aji, ba inda za mu kai shi, ba wanda za mu nuna, ba ruwanmu da kai. Sai ka zo aure sannan sai a ɗauko, sai ka sa hannu, ka sa mana hannu, eh, kaza kaza, saboda a zauna a mutunci, mai magana ta mutunci da mu da kai. Biyu kenan. Idan har muka ce ka ba da wannan information mai ko ka ba da, kace ba za ka ba da ba, gaskiya kana fara gwada mana kai baka da gaskiya. Idan har ko kana da gaskiya kuma mu baka yarda da mu ba ne ba, tunda kake nan baka taba jin wani ya zo ya ce ya kare ma ba, mu ba za mu nuna kowa hoto ba, wannan sirrin mu ne da mu da ku, ba za mu nuna kowa bare ka ce zai samu mata ko wani abu. Na san dai abin da ake tsoro kenan. To in muka zama za mu haɗa aure kuma za mu ɓata wani auren, me amfanin mu? Ba mu da wani amfani. A biyu kenan. A'a, sannan sai kuma masu zuwa su ce mu ai na je hajiya kaza kaza ba ta yi bace. Ina yawan gaya muku cewa ku rinka duba karatun nan dan Allah, a rinka kula min da ita, a rinka duba ga abin da take so, ga waye waye, ga kuma matsayinta, ga waye, dan Allah sai ka duba kai ma, sai ka duba kai ma. Nagode. Ga ƙananan yara da suke zuwa masu shekara 25 da wani, ban ce muku a'a ba, amma sai kun je kun duba a page ina kun ga akwai shekara 17 a ciki. In kuka gani to sai ku zo a haɗa ku. Yau amma kada ka zo shekara 25 kuma kai mai shekara 25 ba za ta yadda ba ita ma, saboda sa'an juna. Amma ban ce ba dukansu, a kowace za ta kasance ita tana son ka a haka nan, ita irin wannan take so, to ba matsala a cikin wannan.
Da Allah ma a riƙa duba saboda mu samu mu aikin nan a cikin kwanciyar hankali mu kuma a cikin jin daɗi. Sannan sai magana ta uku zan ce ko ta mai dai, akwai classes da muke son mu buɗe na idan za a yi aure a duba lafiyar namiji. Ba sai na buɗe magana a nan ba, ko riga kun san abin da muke nufi. Za mu classes din, za a zauna, ba ni kaɗai bace ba nake aikin nan, muna da yawa muna ciki. Za a zauna, za a yi magana da ku, za a yi magana da kai, za a yi waye don a san komai da sauransu. Saboda mafi akasarin abin da ke kashe auren ma wannan rashin lafiya ke kashe aure, amma sai a kasa gane, ko kuma ita tana jin kunya ta faɗa a gida ga abin da take cikin su yake damunta, ka gane? Sannan kuma sai kuma ta zo kuma ta kuma fadawa ciki, sai a ce to ai ta yi zaman aure. To shi yasa muka yi kanmu shawara da mu zauna a riƙa auren ana ce an sako mata sun aure ya mutu, gara ko mu zauna da mu da ku, ku gaya mana, ka gaya kana shi mu san me ake ciki na lafiya da za a nema maka yau da sauransu. Amma ba za mu yi da a wannan auren ku ba tare da wannan abun ba, saboda akwai wasu da yawa za su gaya maka cewa ga halin da suke sun samu wannan matsala saboda shi da sauransu. To kun ga ya kamata kar a kuma samu a nan mai takala abin da suke gaya mana suna son kan cewa to mu ma da Allah suna son mu shiga cikin maganar, mu taimaka musu. Kar ka zo kana son mutum ka yi kuma kaga abu bai zo a zama ana kaza kaza. To shine babu daɗi. Shi yasa ce bari mu fito mu yi wannan magana. Jama'a maza da mata, har yanzu ƙofar mu a buɗe take. In kana son mace making za a yi maka, za ka iya magana sai a yi maka shi. Sannan kuma ina da magana ta ƙarshe da zan yi ta masu jama'a ta masu larura. Idan ka san kana da larura, kina da larura, muna buƙatar ku kuma muna naku, muna haɗin ku. Maza masu larura muna neman ku, muna da ƙarancin maza masu larura. Ku zo da Allah, ku zo a samu ayi abin da ga abin da za a yi a sirrance, ga abin da za a yi. Ba za ka aure wata da ba ta da shi ba, ku je ku yi ta kokowa kana ɓoye ɓoye, ko keke auren da bai da shi ki riƙa ɓoye ɓoye. Gashi an sama muku, ka zo ku ga junan ku, ku yi waye. In ka je kana son da gani, ka je ka same ta ku ga juna. In kun yi kun daidaita kan magana, ku yi auren ku, ba wanda ya san me ake ciki. Ai ina ga kaman haka da daɗi. Ina nan ina jiran ku, ya kamata ku taho. Na gode.